من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kamar yadda muka saba haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Gwallaga, don karanta littafi mai albarka na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam, ta'alifin Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz hafizahullah. Bisa ga iko na Allah tare da yadda za mu ci gaba da karatu, yau muna darasi na huɗu. Baya ga wannan, yau kusan shine karatu na farko da za mu yi a cikin sabuwar shekara ta musulunci, shekara ta 1425 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, cikin watan Al-Muharram. Nawa ga wata? Yau muna 3 ga wata da ikon Allah. Bilakika a mafiya yawa duk gurin da na zauna nakan yi magana akan hijira hijira, amma na wannan masallaci ina ga ba sai na yi ba, saboda insha Allah ta'ala ina zaton kafin wannan lokaci watakila wani dan uwa tunatar a kai, ko kuma akwai shiri da ake yi a kai. Wannan insha Allah ta'ala ina kyautata zaton haka. Kula da wannan ba sai na yi magana akan hijira ba, saboda ina ga kowa ya san amfanin, ko kuma an riga an gabatar da nasiha akai, wallahu ta'ala alam. Yau shine karatu na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka, kuma karatu na farko da ikon Allah cikin tarihin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Mun tsaya a shafi na 24 a cikin muƙaddima, saura kaɗan daga nan sai mu shiga tarihin sahabi na farko kamar yadda malam ya kawo radiyallahu anhu. Shafi na 14 ko? Na'am, shafi na 14, tayyib. Malam Sheikh Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz hafizahullah ya ce, Akhil qari, ya kai dan uwa mai karatu. Wa ba'da hadha at-tamhid al-mubarak, bayan wannan gabatarwa mai albarka, alladhi qaddamnahu, wanda muka gabatar da shi zuwa gare ka, tazkiratan, a matsayin wa'azi gawa liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, ga wanda ya kasance yake da kalbin zuciya. Zuciya kala biyu ne, akwai zuciya rayayya, akwai zuciya matacciya. Zuciya rayayya ita ce wacce ambaton Allah yake sa ta girgiza ya kara mata imani. Zuciya matacciya ita ce zuciyar da an ce Allah ce ko ba a ce ba matsayinta ɗaya ne. In ma kana karanta Qur'ani, tana jin Qur'anin kaman asatirul awwalin ne. To haka tunda an ce ga wanda ke da zuciya, ana magana mai rayayyen zuciya, wanda in an ce Allah ya ce yana girgiza imaninsa, yana kuma taimakawa ya tuna da Allah. Na'am. Wannan kuma abin da ya kawo sai ce liman kana lahu qalbun, ga wanda ke da zuciya, aw alqa sam'a, ko kuma ya jefa sauraronsa, saboda sauraro akwai alkhairi mai girman gaske a cikin sa. Rashin sauraro da jefa sauraro yana iya kai mutum zuwa ga wuta, kamar yadda kafirai ke faɗa a wata law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da dai muna ji Muna kuma hankalta da ba mu kasance cikin mutane ma abota wutar sa'ir ba. Wa huwa shahid, alhali iya shaidawa, yana da zuciya, yana sauraro, sannan kuma yana shaida abin da ake faɗa, yana gaskata, na imani da shi. Wannan magana da malam ya yanko aya cikin suratul Qaf, aya ta 37, ya ce nusari'ul khutta, muna gaggauta tafiya, in ji malam. Al khutta shine tattaki, ka taka kafar dama ka daga hagu, ka taka hagu ka daga dama, shine al khutta. Kamar yadda ainihin hadisi ya ce wa kasratul khuta ila al masajid. To al khuta shine tattaki. Qur'ani kuma yake cewa me? Wala tattabi'u khutuwati shayatin, wala tattabi'u khutuwati shaytan. So khutuwat nan wurin an ce khutuwat jam'i na mu'annas as-salim, khutuwat kenan. In an ce al-khuta kuma asali jam'u ainihin taksir yake ɗauka ɗaya. Na biyu sannan iya zama jam'u kasra ne. Al-khutuwat jam'in qilla ne, al-khutta shine jam'ul kasra. To malam ya ce nusari'ul khutta, muna gaggauta tattaki, muna sauri, muna hohoti, linaltaqi ala safahat alqadima, don mu gamu da as-safahat, shafuffuka, alqadima, masu zuwa nan gaba. Waɗanne shafi? Yace ma'a khairil qurunil ula, tare da mafi alkhairin karnin duniya al'ula na farko, tare da mafi alkhairin karni na wannan al'umma na farko kenan, rayuwar sahabbai al-mufaddala, wanda aka fifita wannan karni akan sauran qurun gabaki ɗayan su. Linata'arrafa ala ahwalihim, don mu yi ƙoƙarin sanin halayen sahabbai din, sannan wasiyarihim, mu san tarihohinsu, wa nu'ayish min khilal at-tarikh as-sadiq, sannan kuma mu rayu ƙarƙashin tarihi wanda yake na gaskiya, wanda shine mishwari hayatihim, shine turken rayuwarsu. Tarihin gaskiya mai alkhairi a ciki shine turken rayuwa. Kalmar mishwar shine wurin da ake kawo dabbobi don a sai da su. So da haka mishwaru hayatim shine matattaran da ake tara rayuwarsu a ciki, wanda rayuwarsu gaba ɗaya ta taru ne a cikin me? A cikin at-tarikh as-sadiq, tarihi na gaskiya wajen bin Allah. Fa inna lahum na'utan zahira, lalle suna da siffofi wanda suke a bayyana, suke a fili, wa a alaman shakira, sannan suna da jarunta wacce take ta shahara. Yanqadu limuwalatihim al-uqala was-salihun, suna miƙa wuya don ƙaunar su suwa al-uqala, masu hankali, was-salihun, da bayin Allah na ƙware, suna miƙa wuyansu don son sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in. Allah ya sa mu a cikin masu son nasu. Wa yaghbituhum ash-shuhada'u wan nabiyyun, sannan shahidai wanda suka yi shahada a filin yaƙi, da wanda Allah ya ɗauke su a matsayin shahidai ko da ba su yaƙi ba, wasalihun, da bayin Allah na ƙware, suna musu me? Al-ghibtu. Ma'anan ghibtu shine hatta su suna kwaɗayin rayuwarsu. Kalman al-ghibtu tana kama da kalman hasara ta ɓangare ɗaya, mana ba hasara take nufi ba. Idan mutumin banza ya ga wani ni'ima da kai, idan yana son ni'imar ta gushe a jikinka ta dawo kayinsa, in ma ba za ta dawo ba, kai ka rasa, sunan wannan hasada. Amma na wanda ke sha'awar rayuwarka, ina ma ni ma Allah ya ban daraja irin ta wane, ko kuma kai wane yayi sa'a, ko da ku kana da wata ɗaukaka ta zasa, ma kana cewa shi ma yayi sa'a, wannan shi ake cewa al-ghibtu. Kuma in ni'ima ya samu, kai kana so ka samu irin ta, amma na baka so shi ya rasa tasa. Amma na mai hasada yana so idan shi ya samu to kai ka rasa, in ma ba za ka ba ainihin ba zai samu ba, to ai dubu babu, ba ma biyu babu ba. So da haka hatta wanda suka yi shahada a filin yaƙi da kuma salihai suna yin ghibti zuwa gare su, bi ma'ana suna kwaɗayin irin rayuwar tasu. Rijalun mu'minun, mazaje ne mu'minai guda 75 da malam ya kawo tarihinsu. Wa nisa'un mu'minat, da kuma mata mu'minai guda 25. Yahfazu Allahu bihim al-arda, wanda Allah yake kiyaye duniya da su. Allah ya kiyaye wani zango mai albarka da rayuwarsu. Bawatinuhum ka zawahirihim, batininsu, cikinsu, zuciyarsu, abin da suka ɓoye a zuciyarsu daidai yake da abin da suka bayyana a fili. Bi ma'ana yadda kake ga imani a kalmominsu, to zuciyarsu ma haka ta kulla wannan imani din, ba wai suna faɗa ba su aikata ba ne. Bal ya ce kai ba ma haka ba, a'a, ajla, haƙiƙa batininsu ya fi zahirinsu ɗaukakuwa da bayyanuwa ma wajen alkhairi. Ba wai suna bayyana alkhairi suna ɓoye sharri ba ne, a'a, Batinin da zahirin daidai ne wajen alkhairi. In ma ɗaya sai ya fi ɗaya ce, to bal ba haka ba ne, batinin su ya fi zahirin su kyawu. Abin da ke cikin zuciyar na imani ya fi abin da suke iya bayyanawa. Wa sara'iruhum ka alaniyatihim, sannan sirrorin su, abin da yake ɓoye a sirri, ka alaniyatihim, kaman abin da suka bayyana ne. Bal ahala, ba ma haka ba ne, abin da suka ɓoye ya fi abin da suka bayyana ɗanɗano mai daɗi. In ka ji imani akan harshen su, to abin da zuciyarsu ta ɓoye na imani ya fi abin da suka faɗa ɗanɗano. Wa himamukum inda surayya, himmomin su, ƙoƙarin su, gwagwarmaya da suke yi shine inda surayya, suna so su risko tauraro a sama. Yadda ka san masu tafiya zuwa ga tauraro shine burin su, ba wai sama ta ɗaya ko kuma ba wai waje a burin su a haura kawai har zuwa ga tauraro shine burin su. A ina? A mana a wurin Allah. Shi yasa idan suke roƙon Allah, za ka ga suna roƙon Allah, suna roƙon Allah alkhairi ne a rayuwa, kuma alkhairin suna kaiwa makura wajen roƙon Allah. Yace bal a'ala, ba ma haka ba ne, himmarsu da ƙoƙarin su ya wuce tauraro gabaki ɗaya a sama. Tuhibbukum baqa'ul ardu, wanzuwa a bayan ƙasa na ƙaunarsu, ita kanta duniya tana ƙaunarsu. Kwanaki da ke juyawa yau gobe jibi na buƙatan sahabbai su tabbata a bayan ƙasa, saboda samun bayin Allah na ƙware a bayan ƙasa yana sa me? Yana ƙara wa ƙasar albarka. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. So daka wanzuwa a bayan ƙasa ma na buƙatar rayuwar ta tabbata. Tayyib. Wa tafrahu bihim amlaku sama, mala'ikun da ke cikin sama suna ƙaurarsu, suna farin ciki da rayuwarsu. Me dalili? Saboda ga hadisi a Bukhari, idan Allah ya so bawa sai ya kira mala'iku, sai ya ce ina son wane, ku sanya mar soyayya a bayan ƙasa. Sai mala'iku sanya soyayyan wannan bawan Allah cikin zukatan bayan Allah na kware. To shikenan, duk wanda ya so Allah, mumini ma wajibi ne ya so shi. To ballanta kuma mala'iku wanda suke sun fi mu bin Allah, babu kokonto, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su da lokacin cin abinci, ba su da lokacin shan ruwa, me suke yi? Tasbihi suke yi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da rana tasbihi suke, ba su da lokacin sanya loma a bakin su na abinci. Haka mala'ika bai cin abinci. Nas'alullah azza wa jalla, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, at-tawfiqa, dacewa, littiba'ihim, dan mu yi ƙoƙarin bibiyan halayensu, mu yi koyi da su. Wa ay yaj'alana min atba'ihim, kuma Allah ya sanya ma cikin jama'ar da ke bin bayan sahabbai. Yace wallahu ta'ala wahdahu, Allah shi kadai, min wara'il qasdi, shi kadai ne a bayan niyyata, bi ma'ana don Allah kawai nake wannan aiki, inji Malam Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz hafizahullah. Wa huwa yahdi sabila, kuma Allah shi ke shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Al-mu'allif, wanda ya wallafa, Sa'ad Yusuf Abu Aziz hafizahullah ta'ala. Kai tsaye za mu shiga al-qismul awwal, kashi na farko. Littafin ya da kashi guda biyu, akwai al-qismul awwal, su ne rijalun mu'minuna, akwai al-qismul Thani, nisa'un mu'minatun. So da haka kashi na farko shine rijal mu'minai, rijalun haular rasul sallallahu alaihi wasallam, maza da ke kewayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A nan wurin malam ya fara a cikin tarihin sahabbai, ya fara gabatar da mutane 10, asharatul mubashsharuna bil janna, al ashara al mubashsharuna bil janna, mutane guda 10 da Allah ya duba zukatansu tun a duniya ya ce yan aljanna ne. Allah ya leka zuciyarsu ya ce waɗannan an tabbatar da cewa yan aljanna ne. Irin garabasa da yau ba a samun ta kenan. Gejin imanin mu bai zo kusa da nasu ballantana Allah ya ce an gafarta mana, ko kuma ballantana tun a duniya Allah ya ce ya ba mu aljanna. Kuma idan ana maganin sahabbai, sahabi na farko shine waye? Abubakar Siddiq radiyallahu an. Muka ce mutum ɗaya ne ya saba wa gabatar da shi a sahabi na farko, wa kenan? Imam Zahabi rahimahullah cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce sahabin farko shine Isa alaihi salam. Wannan shine fahimtar sa. Dalili ya ce ta'arifin sahabi abu uku ne: man zamana nabiyya wa amana bihi wa mata fil islam. Wanda ya zamananci manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ko da sau ɗaya gan shi, na biyu yayi imani da shi, na uku ya mutu a musulunci. Yace ai na farko ya zamanance shi don sun gamu a daren Isra'i da Miraji. Na biyu yayi imani da shi, Na uku kuma, shi kansa Isa alaihi salam har a yanzu Allah bai kashe shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kuma ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Bai rasu ba, akwai lokacin da zai rasu. A cikin wace al'umma zai rasu? Cikin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wannan hujja ne cewa shi ma memba ne a cikin al'ummar. Kuma wa mata fil islam, a musuluncin zai zo ya mutu ta hata rayati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaka ya ce shi auren sahabi na farko Isa alaihi salam. Zaka yana matake da nabiyun sahabiyun, annabi ne kuma sahabi ne. Kuma shi kansa Isa alaihi salam akwai asar da ke tabbatar da ya roki Allah ya tare shi cikin wannan al'umma ta mai daraja sallallahu alaihi wasallam. Na farko Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar mai tsananin gaskiya. Man huwa? Malam ya ce wane ne wannan baban Allah? Huwa Abdullahi ibn Abi Quhafa, shine Abdullahi ibn Abi Quhafa. Sunansa Abdullahi ne, Abubakar alkunyarsa ne, amma na ba shine sunansa ba, hakikatan sunansa Abdullahi. Sunan mahaifinsa shine Usman, don haka asalin sunansa Abdullahi ibn Usman ne, don haka Abubakar alkunya ne. Lokacin da ya zo ya shiga musulunci sunansa Abdul Ka'aba, bawan Ka'aba, saboda gabanin haife shi mahaifinsa ya haifi yara da yawa, sai Allah iya ɗaukar rayuwarsu, iya ɗaukar rayuwarsu. Da ya haife ya sai je gindin Kaba, sai ya ce yayi baikon wannan, yayi bakance da cewa wannan bawan Kaba ne ga Kaba, idan ta rayar da da ikon Allah to bawanta ne. Tun a jahiliya kula da wannan sai aka samu su Abdul Ka'aba. Yana shigowa musulunci sai annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce anta Abdullahi, sunanka Abdullahi. Iya daga cikin ahabbul asma, mafi daɗin suna a wurin Allah, mafi soyuwan suna a wurin Allah, Abdullahi Abdurrahman, kamar yadda hadisi cikin Sahih Muslim ya bayyana. Ibnu Abi Quhafa, dan baban Quhafa, wannan Abu Quhafa ma alkunyar babansa ne, babansa Usman ne. Shi Abubakar Siddiq yaltaki ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Murra, yana gamuwa da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare cikin kakansu Almurra. Sun hada jini da annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, dan uwa ne na jini. Shi Murra din kakansu ne na takwas. In ka ɗauko tun daga Abdullahi Abdul Muttalib har zuwa kansa, shi shine kakan annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi na takwas, kuma ya zama kaka ne ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu na takwas. Sun haɗa kaka ɗaya a zango na takwas daga kan iyaye, mutum takwas take riga kan zuwa gare shi. Kala Mus'ab bin Zubair, Mus'ab bin Zubair ya ce ajma'atil ummatu ala tasmiyatihi bis-siddiq. Al'umma gabaki ɗayanta ta yi tarayya ala tasmiyatihi, akan ambatonsa da raɗa masa suna cewa as-siddiq, mutum mai tsananin gaskiya. Dukkan al'umma an yi tarayya cewa sunansa as-siddiq ne, mai tsananin gaskiya. Akwai bambanci tsakanin as-sadiqu da kuma as-siddiq. As-sadiqu mai gaskiya, as-siddiq mai tsananin gaskiya. In kace as-sadiqu ala wazani al-fa'il, as-siddiq ala wazani al-fi'il, ziyada ne me na ya'un kenan. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat ja'a al-mushrikuna yaz'umu annahu usriya bihi al-layla ila bayt al-muqaddas aw ila bayt al-maqdis. Qala aw qala dhalika? Qalu na'am. Faqala sadaqa, inni la usaddiquhu bi ab'ada min dhalika bi khabari as-sama'i ghadwatan wa rawhatan, lidhalika summiya as-siddiq. Wannan hadisi Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, kamar yadda zuwa cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, Allah ya masa rahama, tace ja'al mushrikuna, mushrikai sun zo, ila Abi Bakarin, zuwa ga Abubakar radiyallahu an. Faqalu, suka ce hallaka ila sahibika, kana da labari game da abokinka ko sahibinka? Ka ji labarin da yake yi? Ka ji ƙaryar da ya zo da ita kuwa? Sun samu wani abun da suke so, suna ga za su tona asirin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Da haka suke cewa kana da labarin me sahibinka ya ce annabin Allah? Sai suka ce ay yazumu annahu usriya bihi laylata, yana riya cewa an yi tafiya da shi a daren jiya. Usriya shine tafiyar dare. Usriya kuma ya zo a matsayin me? A matsayin fi'ili ne mazi mabniyin lil majhul. Ila Baitul Maqdis, zuwa ga Baitul Maqdis, har ma an farlanta mana yin sallah, wato Isra'i da Mi'raji. Sun ce jiya a dare mun rabu da shi, ya zo ya ce a daren jiya daga garin Makka an ɗauke shi an kai shi Baitul Maqdis, tun daga garin Makka har zuwa Palestine, daga wannan masallaci an haura sama da shi Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ganawa da Allah. Har ma ya ce wai ya dawo da wani sabon labari cewa an wajabta mana mu yin sallah sau biyar a wuni. Ka ji labarin da zo da shi na ƙarya kuwa? Suna ganin cewa a yanzu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu zai ce a'a, ni ma ban yadda ba, saboda sun samu abin da suke so. Lokacin da annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi akai Isra'i da shi, yana dawa da ya gaya wa sahabbansa, mushrikai aka zo wajen hada munafukai, yayi bayanin ga inda aka ɗauke shi daga Makka har zuwa Baitul Maqdis a dare da ya wuce, ga irin dabbar da aka masa, Alburak. Sai suke tambayan sai yanzu wannan maganar da ka faɗa, in muka tara jama'a nan zaka iya maimaitawa? Yace zan iya mana. Suka ce to alhamdulillah, bari a tara jama'a. Aka fara gayya tukunna da uhu fa as'aluhu. Aka yi gayya, aka tara jama'a, aka ce to bari mu tambaye shi me ka faɗa, maimaita. Wai an tara jama'a yi me? A tona masa asiri. To shine ake ta yawo da maganar rumo, kun ji abin da ya faɗa kuwa? Wai a daren jiya usiriya an yi tafiyan dare da shi har zuwa Baitul Maqdis. Shine wajibta sallah wanda Qur'ani ba mu labarin tafiyar a Qur'ani, suratul Isra. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan ayar tana mana bayani akan wannan tafiya da aka yi da shi na Isra'i kenan. Sannan kuma surar gabaki ɗayanta sai Allah ya ce mata suratul Isra, aka sa mata suratul Isra. Kalman Isra shine tafiyan dare. Mun fahimci wannan da kyau? Kala sai ya ce a wakala zalika, ya tabbata ya faɗi hakan cewa an yi tafiyan dare da shi, an waje ta sallah? Kalu na'am, suka ce eh, ya tabbata, babu ko kwanto, haka ya gaya mana. Fa kala sadaka, ya ce to ya faɗi gaskiya. In ji Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya ce in dai ya tabbata ya faɗa, to ya faɗi gaskiya ne. Baya da haka ya ce inni la usaddiquhu, na kasance ina gaskata shi, bi abu ada, da abun da yafi wannan ma nisan gaskatawa, min zalika, ga wannan, bi khabari sama, cewa na yadda ana aiko masa labari daga sama, gadwatan wa rauha, safiya da yammaci za a kawo labari daga sama a zo zuwa gare shi, har ma a ce ga doka kuma ne yadda da ita. Tunda na gaskata wannan doka da ake aikowa daga sama safiya da maraice, ai shi yafi wahalan gaskata akan cewa an yi tafiyan dare da shi. Lidhalika, saboda haka, summiya Siddiq, shi yasa aka samar suna as-Siddiq, saboda gaskata manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da kan wannan al'amari. Shine tarihin sunan as-Siddiq. Mauliduhu, haihuwarsa. Wulida radiyallahu ta'ala anhu ba'da maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi sanatayn wa ashhur. An haife shi, Allah ya kara masa yadda, ba'da, bayan, maulidin nabi, aihuwar annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, bi sanataini, da shekara 2, wa ashhur, da ‘yan watanni. Annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya girmi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da shekara 2 da ‘yan watanni. Idan muka yi aiki da kalanda ta Gregorian Christian calendar, January zuwa Disamba da ake aiki irgen Christianity ko? An haifi annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi wannan kalanda na da shekara 571. An haifi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu tana da shekara 573. An yi hijira daga Makka zuwa Madina a wata shekara? Wannan kalanda na da shekara 622. An kuma fara aiki da wannan kalanda ta hijira zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, kalandar Gregorian na da shekara 638. So da haka annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya girme shi da shekara 2 da ‘yan watanni. قال الإمام النووي رحمه الله، إمام النووي الله يمس رحمه، ya ce wa kana min ru'asa'i Quraish. Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda iya daga cikin shugabannin Qurayshawa, cikin kabilar Banu Taym, daga cikin kabilar Qurayshawa yake. Fil jahiliya, a cikin jahiliya. Idan ana maganan jagorori a Qurayshawa da tun a jahiliya ake jin su din su ne, iya daga ciki. Wa ahli mushawaratihim, kuma iya daga cikin jama'ar da ake neman shawarin su, ahlul halli wal aqdi, tun a jahiliya. In al'amari ya kai makura sai a zo gaban su a ce me kuka gani, al'amari sai ya tunkushe shi. Wa muhabbaban fihim, kuma iya cikin jama'ar da tun a jahiliya ake son su a Qurayshawa, Allah ya bashi farin jini. Wa a'lam li mu'alimihim, iya daga cikin jama'ar da suka fi kowa sanin ilimin rayuwa a zamanin. Falamma jaa al-islamu, lokacin da musulunci ya zo, duk da matsayinsa cikin Qurayshawa a jahiliya, ana jin shugaba ne, ana jin maganarsa, ana ƙaunarsa, Asarahu ala ma siwahu, sai fifita addinin Allah akan wani addini kuma bayan musulunci din. Wa dakhala fihi akmala dukulin, ya shiga addinin musulunci mafi cikakkiyar shiga wanda babu kokonto a cikinta, irin yadda Allah ke buƙata mu ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, shine akmala dukulin. Ya shiga ba wai shiga temporary ko partial shiga ba, a'a, gabaki dai mika kansa zuwa ga addinin Allah radiyallahu anhu. Istiqamatuhu fil jahiliya, tsayawan da yayi a cikin bautan Allah tun a jahiliya, yadda ya kasance yake bautan Allah ko kuma yake da ƙoƙarin kwaikwayon gaskiya tun a jahiliya gabanin yin wahayi. Don akwai magana da Imam Suyuti rahimahullah yake a kansa, yake cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu musulmi ne tun ba musulunci, gabanin a samu musulunci shi musulmi ne. Don duk abin da addinin Allah ya halatta ya haramta dama kashi 99 cikin 100 nasu daman tun a jahiliya ba ya yi, tun a jahiliyan bai yi su ba. Don haka rayuwa ta su daman ta musuluncin ne, addinin ne babu. Qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha, Aisha Allah ya kara mata yadda tace, wallahi ma qala Abubakar shi'ran qattun fi jahiliyatin wala islamin wala qad taraka huwa wa Uthmana shurba al-khamri fil jahiliyyati. Wannan hadisi Ibnu Asakir ya kawo shi, haka Imam Suyuti rahimahullah ya kawo shi a cikin littafin Tarikhul Khulafa, shafi na 32. Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, wallahi na rantse da Allah, ma kana Abubakar shi'iran qattun, Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda bai taɓa faɗan waƙa ba a rayuwarsa fi jahiliyatin, tun a jahiliya. A zauna a yi ta waƙa irin mara asalin nan da ake a jahiliya, shi bai yi ba. Larabawa addinin Allah ya same suna da rarar lokaci. Allah ya musu baiwa da bakin magana, Allah ya musu baiwa da iya bakar magana, sannan Allah ya musu baiwa da iya yankan cin mutunci da kuma iya yaban wanda aka yi buƙata a yabe shi. An wayi gari a zamanin jahiliya babu abun da ake sai waƙa. Mutum zai ɗauki bulugarin miya wannan sai ya masa baiti guda 1000 yana waƙa shi saboda tsabar ranar lokaci. Mutum ya nemi taimakon kana sai ce to zan je kasuwa kaza na maka waƙa. Idan yayi waƙa ya ɓace ka, daga kanka har zuwa zuriyar da kake aihuwa ba mai auren ku saboda ya ma sharri. Idan kun fi kowa muni a duniya, idan ya yabe ka da ikon Allah za su aure 'ya'yanka kuma gidanku sai yayi farin jini. Suna da rarar lokaci. Duba irin waƙoƙin irin su Mutanabbi, duba irin waƙoƙin su Imrul Qais, duba shu'ara'ul jahiliya. Kifa na biki min zikra habib wa manzili bi sikitin liwa baina dukhuli wa haimali. Duba rarar lokaci. Mutum sai zauna ɗauki matar sai mata baiti 2000 yana waƙe ta saboda ba abin da ya dame shi a rayuwa. Don haka to shi a jahiliya, tun a jahiliyan bai sa kansa cikin wannan al'amari ba, ruwansa da shi. Ba wai waƙa musulunci ya hana ba, a musulunci ya halatta a yi waƙa in ba ta saba addini ba, musamman waƙar da ake kare addinin Allah, ake tunkuɗe mai sharri daga gare shi. Ko yaƙi za a je wani lokaci annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, in yayi wa da ya gama sai ya ce Hassan bin Sabit zo ka waƙi, sai zo yayi waƙa ya riƙa yaban sahabbai ko adimna khailana in lam tarawha تثير النكأ موئدها خلاء يبارن الأسنة مسجيات على أتكافها الأصل الدماء تذل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء فإما تعرضوا أن أتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء وإلا فاصبروا لجلاد يوم يئز الله فيه من يشاء وجبريل أمين الله فينا وروح القدس ليس له كفاء وقال الله قد أرسلت أبدا يقول الحق إن فالبلاء شهدت به وقومي صدقوه فقلتم ما نحب وما نشاء وقال الله قد يسرت أبدا وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار أربتها اللقاء لنا في كل يوم من مأد سباب أو قتال أو هجاء فنهكم بالقوافي من هجانا ونضرب حين تختلط الدماء. Waɗannan waƙe suna wutowa a bakin sahabbai. Haka akwai irin su Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhu yana yin waƙa. Idan waƙa bai saba addinin Allah ba damuwa, irin wanda ake ki a zauna a ce ranka ya daɗe dan toron giwa ko nawa mai kama da haka, in an ce ranka ya daɗe ba zai daɗe ba. Wannan babu kokonto, ai ya fi kama da yaudara wani lokaci, ba maganan daɗewa a ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, dan toron giwa ai a filin kiyama ake buƙata. Mun fahimci wannan da kyawu? Ko kuma mutum ya zo taimakon addinin Allah mutum ya ki, sai ana mar waƙar da ba asali sai abin da ake buƙata. In an zo ana neman taimako, to za a gina masallaci ko makaranta, kai wannan abubuwa an dame mu, kullun neman taimako ake karewa.
Ash-shaytanu ya'idukumul faqara, sai ya riƙa maka alkawarin talauci. Daga an fara magana, kai, to ai ga gida kaza ba a gama gina ba, ga asibiti kaza muna yin private clinic, ga kuma iyali na za ta aihu, ga kaza kaza, sai ka fara tunowa. Amma daga an zo ana waƙa, wo mijin Aisha baban Zainab, sai shedan ya ce a a a a a a a, yanzu a garin nan an san kai ne mijinta, to ba da mota, sai a ce an ba da mota da gida. To me sabuwar magana? Aisha matarka ne, kai ka auro ta. Zainab ƴarka ne, kai ka rada mata suna. To me sabuwar magana ce? Sai ga mutum ya ce an ba da mota yanzu. To wannan babu alkhairi. Irin wannan waƙa ba a bukatanta. A gaya maka abin da kai din ba haka ba ne, kuma kai ka san kai din ba haka ba ne, sai ka amince. Ko kuma a gaya maka abin da daman haka yake, fi'ili ne mazi ake gaya maka yanzu, amma kuma ya sa ka ɗauki abu ka bayar, babu lada a cikinsa. In za mu yi taimakon, mu riƙa yi don addinin Allah ya ci gaba, gina makaranta, gina masallaci, taimakon marayu da makamantansu. Allah ya ba mu ikon yi. Walaqad taraka, haqiqa ya bari, huwa shi Abubakar Siddiq wa Usman da Usman radiyallahu anhuma, shurbal khamri, shan giya, fil jahiliya, tun a jahiliya. A jahiliya ma ba sa shan giya gabaki ɗaya. Kaga na farkon kenan. A da gabanin zuwan musulunci a ce mutum bai shan giya, ai akwai abin mamaki a ciki, saboda ba abin da ake ji da shi a lokacin irin shan giya. In ma ana alfahari, ana jin wane ya isa, to wajen shan giya ake magana. Zai iya shan ƙwaryan giya bakwai ya tashi ya miƙe da kuma bai tangadi ba. To da abin da ake ji, to kai bai shafe ka batun a jahiliya. Walaqadi وقالت تتي لقد كان حرم أبو بكر الخمر على نفسه في الجاهلية. Hakika kana ya kasance harrama Abubakar alkhamra, Abubakar Siddiq Allah ya kara mara da ya haramtar da giya ala nafsihi, akan kansa, fil jahiliya, tun a jahiliya yake wannan giya haramun ne. Abinda zaka sha shi hankalinka ya tafi wani wuri, ko ka aikata abin da baka cikin hayyacinka, ya ce to wannan ya haramun ne. Yanzu wanda ya sha giya idan aka kama shi, me matsayin hukuncin da ake masa? Bulala nawa? 80 ya dace a masa. Me dalili? Ana mar daidai da hukuncin wanda ya kazafi. Wanda ya kazafi ne wani ya yi zina bai ba ake mar bulala 80, amma wanda ya sha giya sai a mar 80. Dalili shine wanda ya sha giya yana mutane kazafi. Kana wuce sai ce wannan barawo ne, wannan dan giya ne, haka yake yi. So tun da ya sha abin da yake sa yake kazafi, to matsayinsa na mai kazafi ne. Wannan hadisi Abu Nu'aym Allah ya masa rahama ya kawo shi da isnadi da yake ingantacce. Islamuhu, shigan musuluncin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala Abu Bakar alastu ahaqqa an-nas biha, ay al-khilafa, alastu awwala man aslam, alastu sahiba kaza, alastu sahiba kaza. Wannan asar ya zo cikin sunan na Imam Tirmizi, haka Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah takhariji da yawa littafin cikin Sahih Sunan Tirmizi ya tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce, hadisi na 2898. Abu Sa'id Al-Khudri Allah ya kara masa yadda, wa kenan? Sa'ad bin Malik bin Sinan shine sunan Abu Sa'id Al-Khudri, shi ma Abu Sa'id Al-Kunyarsa ne, sunansa Sa'ad ne, babansa Malik, kakansa Sinan. Kale ya ce qala Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce alastu ahaqqan nas biha, shin ba ni na fi kowa dacewa da ita ba? Me kenan? Ai al-khilafa, wato jagorancin musulunci. Dalili shine cewa jama'a da ake wai annabin Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya bar duniya bai ce ga khalifan farko ba, gaskiya ba haka ba ne. Tun bai bar duniya ba ya ishara khalifan farko shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, na biyu Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wannan babu kokonto, nasi ya bayyana. Amma riƙa cewa wai ya bar duniya haka ba gaskiya ba ne. Babu yadda za a iya tafiya bar duniya ba tare da ya bar shugabancin mu a hannun wani mutum ba. Don haka mutumin da aka bar wannan shugabanci shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Yace alastu awwala man aslam, ba ni ne farkon mutumin da ya musulunta ba? Shine. Alastu sahiba kaza, ba ni ne sahibin kaza ba? Ya kira wani alkhairin sa. Alastu sahiba kaza, ba ni ne sahibin kaza ba? Me yasa ya kira wannan? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. At-tahadduth bi ni'mati Allah min ash-shukr. Ka ambaci ni'imar Allah da ya maka, gode wa Allah ne. Duk mutumin da bai tuna ni'imar da Allah ya masa, wallahi alazim ba zai iya gode wa Allah ba. Mafi girman ni'ima, a'azamu ni'imatin, shine Allah ya ka musulmi. Na biyu ya maka baiwa da imani. Na uku ya sanya ka cikin Ahlus sunna.
Bayan nan kana cin abinci, kana rayuwa, duk ba ni'imar Allah ba ne? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imar Allah duk duniya ba za mu yi irga ni'imomin da Allah ya mana ba, in mun fara ma ba za mu iya karewa ba. Don sai kuna irga sai ku manta cewa fa samun ikon ku tuna ni'imar ma ba cewa wannan ma ni'ima ne. Shi kansa kirgen ma ni'imar ne Allah ya muku ke irga ba. So da haka iyayen tahaddusi da ni'imar Allah ne. Yana da kyau mu gane at-tahadduth bi ni'matillah babu damuwa ciki. Allah mun baiwa da kaza, ni na fara kaza, ni na fara kaza. In mutum yayi da niyya mai kyau babu laifi a ciki. Amma kar mu yadda in muna yin tahadduth bi ni'matillah shaytan ya ziyarce mu har yi nasara akan mu, shine abun illa. Qala al-imam as-Suyuti rahimahullah. Imam as-Suyuti Allah ya masa rahama yana faɗa cikin Tarihul Khulafa. Yace wakila an ce awwalu man aslam Aliyu radiyallahu anhu. Farkon wanda ya musulunta shine Aliyu. Wakila a wani kauli aka ce Khadija radiyallahu anha ita ce wanda ta fara musulunta. Sai ya ce wajimi'a bainal aqwal, sai aka tara tsakankanin wannan magana, aka kulla alaka tsakankanin wannan tufka da warwara din. Wane ya ce wane, wane ya ce wane, wane ya ce wane. Bi anna Ababakar, da cewa lalle Abubakar Siddiq radiyallahu anhu awwalu man aslama min ar-rijali, shine farkon mutumin da ya musulunta a cikin me maza. In aka ɗauki maza gabaki ɗayan su, wanda ya fara shiga musulunci shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Bainan aka fara yin wahayi, ya tafi kasuwanci Yaman. Iya dawowa annabin Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya gaya masa gafa mala'ikan da na gani, ga kaza, ga saƙon da Allah ya aiko mun. Yace ina gaya wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bai yi ko musu ba, ko tambaya bai yi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Har ya ce ba mutumin da ya karɓi addinin Allah kai tsaye babu kokonto, babu tambaya, ba jayayya irin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kawai gaya mara ya ce to an mika kayi. Sannan wa Ali awwalu man aslama min as-sibyan. Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda shine farkon wanda ya musulunta cikin yara kanana. Yana yaro ƙarami ya karɓi addinin Allah. Wa Khadijatu awwal wa Khadijata awwalu man aslamat min an-nisa. Khadija radiyallahu anha ita ce wacce ta fara musulunta cikin mata. Shine yadda aka hada maganganun. Wanda ya fara musulunta a duk maza shine wa? Abubakar Siddiq. A cikin yara Ali ibn Abi Talib. A cikin mata Khadija radiyallahu anha. Wannan yadda ake hada maganganun kenan. Baka in ka ga tufka da warwara an ce farkon wanda ya musulunta Aliyu, ana nufin a cikin su biyan ne. In ka ji an ce farkon wanda ta musulunta a mata Khadija, tana nufin a cikin matan ne, ba wai duka al'ummar ba. Wa awwal man zakara hadha al-jam'a al-imam Abu Hanifa rahimahullah. Farkon wanda ya ambaci wannan maganganu yadda ake kulla, wane shine a kategori na kaza, wane shine a cikin jam'in mutane kaza, wane shine cikin jinsi kaza, shine Imam Abu Hanifa Allah ya masa rahama. Fada'iluhu, falalan Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda. Inna fada'il Siddiq radiyallahu anhu, lalle falala da kuma jam'in falala shine ne da Hausa jam'in falala, falala ne kawai, sai dai kawai in za a ce falaloli kawai, to kaga ya zama wannan Hausa ce kawai da ake application. Don haka falalan Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda kasira tana da yawa, tadhiqu anil hasr, tana kuntatuwa ma a ce za a irge ta. Alhasr a ce mutum zai irge fallansa ya ɗauko aikin da ba zai iya ba. Nazkuru minha, sai dai za mu ambaci kaɗan a cikin ababin misali, ba wai mu irge su duka a duniya ba. Qauluhu ta'ala, na farko maganar da Allah ya ce, Thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya. Wannan shine fallansa na farko. Tun daga farkon illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari. Wannan shine fallansa na farko. Wannan ta faru lokacin da aka wajabta yin hijira ne. Qur'anin Allah ya ce kowa dole ya bar garin da aka hana shi addinin Allah, aka hana shi yin sallah, aka hana shi ba da zakka, aka tilasta shi, aka kira da shari'ar musulunci ya koma inda ake shari'a. Aka saukar da aya da cewa wanda ma bai wannan ba ya shiga uku gobe kiyama. Da cewa me innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan Fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Illa almustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an ya'fuwa anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Har zuwa wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Da aka saukar da wannan ayoyi, annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kama hanya daga garin Makka da kafa zai tafi Madina. Tafiyar ta wuce daga garin Bauchi a je garin Kaduna. Idan da za ka yi addinin Allah ba kunci, sai Allah ya turo mala'ika sai ya ɗauke sai ya kai shi garin Madina ya ajiye. Amma sai aka ce fita da kafa. Kafin ma ya fita, irin hikimar da yayi, ba ma wai tafiya ce ta nutsuwa ba, a'a, tafiya ce ta bala'i. Gaba abokanan gaba, baya abokanan gaba. Labari ma an riska ka fita gida, shikenan za a bi ka. Wani zauna a wuri kaza, wani zauna a wajena na kaza, wani kai zo mu tafi da kai. Tafiyar ma ana yi, wani wuce gaba ya tsaya a nan wurin, wani dawo baya, wani yi kaza. Haka aka yi wannan hijira din. Mutanen garin Makka garin su ne, garin da aka haife shi garin ya markunci. A karɓi addinin Allah an ki, an dake shi, an fasa markai, an hana shi sallah. Wanda ya musulunta ma an hana shi yin addinin Allah. In aka ji labarin ka musulunta, ka shiga uku. Wanda ma suka musulunta dole a kore sa, ce koma Habasha ku zauna, a nan garin ba zai yi addinin Allah ba. Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu suka tashi da kafa tun daga Makka har zuwa Habasha. Suka zo wajen shekara 2, suka ji labarin al'amura sun yi kyau a Makka, suka koma. Suna zuwa suka samu al'amarin ya fi na damu ne. Suka sake dawowa Habasha da kafa. To a lokacin da annabin Allah tsira da aminci Allah sabata ga shi zai fita, Allah ya ce illa tansuru, kun ki taimakon sa. In har kun ki taimakon na sai ɗauka nuna, faqad nasarahu Allah, hakika Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da wanda suka kafurta suka fitar da shi daga ina? Daga mahaifarsa. Allah ya ce sani yasnaini, shi kuma wannan yana na biyun mutane biyu, shine wa? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi Allah yake nufi da sani yasnaini, shine na biyun mutane biyu. Akwai kuma na ɗayan mutane biyu, waye? Annabin Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Kaga a nan yabo Allah ya masa, na biyun mutane biyu, dan da shi suka yi hijira. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce muna tafiya da annabin Allah, sai na wuce gaban sa, sai in tunanin kada wani ya zo ta baya soke shi da wuka shi, sai in dawo bayan sa. In ina tsaya bayan sai in ce kada wani ya zo ta daman sai soke, sai in dawo dama, sai in ji ha, sai ya dawo hagu, shi kadai ya zaga nan ya dawo. Annabi Allah ce me kake yi? Yace annabi ina gaban ka, sai in ga za a zo ta baya a taba ka. In na dawo baya sai in ga wani zai zo ta gefe, in na dawo gefe sai in ga wani zai zo ta gefen ka. Yace na gagara tsaya waje ɗaya, in ma za a taba ka gara tukunna ni in na bar duniya sai a taba ka. Idh huma fil ghari, Allah ya ce lokacin da suke cikin kogo, suna cikin hijiran, al'amari ya kai makura, suka samu kogo suka shiga, saboda labari ya isa zuwa ga mushrikai yayi hijira, ya fa bar garin, amma na bin su za a kashe, aka ce ba zai tafi ba. Bin sa aka yi, sai ya shiga cikin kogo ya zauna. Wani kogo? Shine a'a, gharu thawr ne, gharu thawr. Sai ya shiga cikin ainihin kogon as-thawr. Tayyib. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa sahibinsa, waye sahibinsa? Abubakar Siddiq. Kaga falla ta biyu, an ce na biyun mutane biyu, yanzu kuma an ce sahibi. Wayar da masu huba? Allah ne yake sahabi ne. La tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah iya tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya sauko da nutsuwarsa alaihi akan wa? Malamai sun yi saɓani biyu. Imam A'mash rahimahullah ya ce me wanda ake nufi da ainihin alaihi shine wa? Abubakar. Yace saboda me dalili? Saboda Annabi Abubakar Siddiq ya dan tsorata, kamar da za mu karanta a ƙasa kadan kadan, da ya ga mushrikai suna zuwa. Sai annabin Allah yake la tahzan. Suka ce kula da wannan sai zama inna Allaha ma'ana, fa anzalallahu sakinatahu alaihi ya zama kansa ne. Shi aka saukar wa nutsuwa saboda shi ya tsorata, annabin Allah bai tsorata ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma suka duba gaban ayat suka ce a'a, alaihin annabi ne. Don me dalili? Don da ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai ya ce wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Sai Allah ya ƙarfafa shi da rundunar da ba kwa kallon su. Me kenan? Mala'iku. Wa Allah ya ƙarfafa? Annabin Allah. So wanda ya duba bayan ayar sai ya ce alaihi zamirin ya'udu ila Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Wanda ya duba gaban ayar sai ya ce zamirin ya'udu ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana mafi inganci, alqaulur raji, wallahu ta'ala alam.
Makaskanciya. Wa kalimatullahi, Imam Ahmad rahimahullah sai ce wa kalimatallahi, sai ce wannan ma yana ɗaukan maf'ul bisa ga qira'a tasa. Wa kalimatallahi hiya al-ulya, kalmar Allah ita ce kololuwa madaukakiya. Wannan fallafa ko kenan. Ga kuma kissar wannan aya a ƙasa. Hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wa an Abi Bakar radiyallahu ta'ala anhu qala: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم ونحن في الغار: لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. فقال: ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما؟ أبو بكر الصديق الله يكارى مسا يدايتي: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم، na ce wa annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, law anna ahadahum, da dai ɗayansu yayi dubi, nazar yayi dubi ta haka kadamai shi ƙarƙashin kafarsa, la abusarna, da ya gan mu. Yadda abun ya faru, da suka ga ku shiga kogin, suka kogo suka buye da labari ya isa zuwa ga mushrikai sun yi hijira, za a biyo bayan su, sai suka shiga kogo. Kogon saman sa akwai dutse. Idan kana kan dutsen ka tsaya a kansa, kana kallon cikin kogon. Don haka kogon siffarsa kamar rijiya ne. Yadda za ka tsaya gindin rijiya ka kalli cikinta ka ga abin da ke ciki, haka wanda yake tsaye a kan kogon yake iya ganin ciki. Mushrikan sun biyo su, suka zo har bakin kogon suka tsaya a kai, amma na Allah bai ba su ikon dubawa ba. Suna tsaye a bakin leƙawa kawai za a ce ga sunan. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ke cewa annabin Allah, yadda fa suka tsaya akan mu, da ɗayan su ya leƙa ciki ya sa kansa haka ya kalli ƙasa, la abusarna, da ya gan mu. Fakala, sai annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce: ma zannuka, menene zatonka, ya Ababakar, ya kai Abubakar, bisnaini, da mutane guda biyu, Allahu salisuhuma, Allah na ukun su? Yayi za a yi jama'ar da su biyu, Allah na ukun su kuma ya nasara a kansu? Don haka ƙarƙashin kenan inna Allah ma'ana, wace irin ma'iyya ce? Ma'iyya ce khassa a wurin malaman aqida. Ma'iyya bi ma'ana ma'ana yansurna wa yu'ayyiduna, Allah iya taimakon mu, iya ƙarfafa mu. Haka suka zo har bakin kogon da suke ciki, amma ba su leƙa sun gansu ba, Allah bai ba su iko ba. Kissar da ake kawa cewa wani abu ya zo shi ya saka ainihin saka a baki gizo-gizo ya hana a kalla, malaman tarihi suka ce wannan bai inganta ba, wallahu alam. Falalarsa saniyan na biyu, awwalu man salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq shine farkon mutumin da ya salla tare da annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Lokacin da aka wajabta sallah, shine mutumin farko da ya fara yin sallah da shi. Wannan ai falala ce, a ce kai ka fara sai annabin Allah guda yin sallah. Hadisi ya zo a cikin littafin Ibn Abi Khaythama da isnadi ingantacce. Haka Imam Suyuti rahimahullah ga cikin Tarikhul Khulafa, shafi na 33. An Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala: awwalu man salla ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Zaid bin Arqam, Allah ya kara masa yadda, sahabi ne, ya ce awwalu, na farko, man salla, wanda ya salla tare da annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, mutumin farko da ya salla kenan. Wannan ma daraja ce. Salisan, na uku, atiqullahi minan nari, yantaccen Allah daga wuta. Iya cikin jama'ar da Allah ya yanta su a cikin wuta. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, takhariji na Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya masa rahama, hadisi na 2905. An Aisha radiyallahu anha anna Aba Bakarin dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam فقال: أنت عتيق الله من النار، فيومئذ سمي عتيقا. Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ya shigo kayin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, kamar yadda Aisha bintu Abubakar Siddiq radiyallahu anha take fada. Yana shigowa kansa sai ya ce: anta atiqullahi minan nari, kai yantaccen Allah ne daga wuta. Yantacce ala wazani fa'il kenan, atiqun, Allah ya yanta ka daga wuta, ya an bashi garabasa. Ɗaya kenan. Na biyu, ga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, shi ne ma wanda aka ba certificate dan farko a cikin wannan jama'a din. Kuma an ƙara gabar cewa kai ne kai yantaccen Allah ne daga wuta. Wannan daraja ce ta wannan baban Allah radiyallahu anhu. Na huɗu, sayyidu kuhuli ahli aljanna, shine shugaban dattawan yan aljanna, wanda a nan duniya Allah ya ba su shekaru suka kai shekara 60, Ga akar makalla da farin gemu ta malam Imam. Ga wani baba nan, ga dai dattawan mu nan duka da farin gemu. To ga shugaban su insha Allah ta'ala. Idan Allah ba mu tsawon rayuwa a duniya muka je lahira, Allah ya samu aljanna, mu ma mun shiga ciki. Akwai shugaban samariya aljanna, akwai shugaban dattawa. To da haka Imam, in kun je ta insha Allah ta'ala kuna ƙarƙashin jagorancin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Hadisi ya inganta cikin sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, takhariji na Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya masa rahama. Hadisi na 2897. An Ali radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة من الأولين والآخرين، ما خلا النبيين والمرسلين، لا تخبرهما يا علي. Aliyu Allah ya kara masa yadda ya ce daga annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar, sayyida kuhuli ahlil janna, su ne shugaban duk dattawan da ke aljanna tsofi, duk tsohon da ke aljanna su ne shugabanninsa, su biyun nan, min al-awwalina wal akhirin, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Ba wai cin al'umman nan ba, ko ƙarƙashin wani annabi ka zo, kana ƙarƙashin jagorancin Abubakar da Umar ne radiyallahu ma aljanna, in ma ka shiga aljannar. Wannan ya daraja ce. Ma khalad nabiyina wal mursalin, matuƙar mutum ba annabi ba ne ko ba manzo ba ne. In dai kai ba annabi ba ne ba manzo ba ne, shikenan. Me bambancin annabi da manzo? Saƙon me? Waye yake isarwa? Manzo na isarwa, annabi fa? Malaman hadisi suka ce to wannan gaskiya bai yi ba. Isar da sako, in kace isar da sako, me Allah ya ce akan annabawa manzanni? Cewa yi wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirina. Ba mu aiki manzo ba sai dai me? Mubashirina, suna gargaɗi wanda ya bi Allah ya shiga aljanna, wa munzirina, suna gargaɗi wanda ya saba Allah ya shiga ina? Wuta. Annabi kuma Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa munzirina. Kuma mubashirina wa munzirin, to dai Allah ce ba su yi wa'azi ba. Don haka annabi yayi wa'azi, manzo yayi wa'azi. Don haka wai sai a ce annabi wai an ce koma ta saka da isarwa. Haba jama'a, to me yasa Allah ya kurshi? Ai addinin ba a ruwarsa. Bambancin su shine in akwai sai a ce manzo ya zo da sabuwar shari'a, annabi kuma ya jaddada shari'ar manzon da ya riga shi ko annabin da ya riga shi. Ina fata an gane. Duk inda aka ce wani manzo ne, to shari'a ya zo da sabuwa kar. Annabi kuma iya jaddada shari'ar wani wanda ya riga shi ne. Wannan shine abin da ake gani in za a bambance su. Sai ya ce Ali ibn Abi Talib, kar ka ba su labari Abubakar da Umar din radiyallahu anhu cewa su ne shugabannin aljanna, kar ka gaya musu. Me dalili? Saboda dan adam duk imanin sa lokacin ka gaya mar gara ba su zai dan sauko kada. Mu duba kisar Mu'adh ibn Jabal, hadisin Imam al-Bukhari rahimahullah, wanda ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-himar, fa qala li ya Mu'adh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqu Allah ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqu al-ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Qala ya rasulullah, afala ubashiru an-nas? Qala la tubashiruhum fayattakilu. Da ya faɗi haƙƙin Allah kwadi a kanmu ne, sai Mu'adh ibn Jabal Allah ya kara masa yadda ya ce to a bari na ba da labarin wannan gara ba sa mana. Annabi Allah ce kar ka ga ya jama'a, zai sa su dan kashe jikinsu. Kowa sai ce ai aljannin mai sauƙi ne, to gara ka ba su ɗauka da tsanani su ta yin aiki. To shi yasa wani lokaci sai a ce kar a gaya ma kaza. Ko yanzu a duniya akwai abun da idan da an gaya maka ba za ka yi wani abu ba, tun aka ɓoye maka sai sa ka yi ƙoƙari. Ina fata an gane. Yanzu in kana da yaƙini babu ko kokonto an turo sunanka a makaranta, jarabawan da za yi gobe za ka ci shi, babu ko kokonto za ka ci jarabawan, an tabbatar an maka alfarman ka ci, ai ba mushkila, za a yi bacci a goshi a dare. To amma na idan baka da garanti, zato kake, za ka yi ƙoƙari ka yi karatu, ko baka da lafiya za ka ce bari dai mu daure mu taɓa. To sai ce kada a ba su labari. Khamisan, na biyar, wa an Abdullahi ibn Hantab anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'a Aba Bakar wa Umara faqala hadhani minni as-sam'u wal basar. Wannan hadisi Imam Tirmidhi rahimahullah shi ya kawo, Sheikh Muhammad Nasir Allah ya masa rahama ya kawo cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 814, daga Abdullahi ibn Hantab annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, Lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ra'a ya ga Ababakarin wa Umara, Abbakar da Umar, Allah ya kara musu yadda. Fagala sai ya ce hazani, wannan guda biyu, minni, matsayin su a gare ni, as-sam'u, matsayin kunnan ji ne, wal basar, da idon kallo. Su ne a matsayin kunnen da nake jin magana da shi da kuma idon da nake kallo. Annabin Allah fa kenan sallallahu alaihi wasallam, matsayin da yake ga musu, to yayi ga mu kenan. Hatta shi annabin Allah tsira da aminta Allah tabaraka suna ba shawari yayi taking decision matsayin sa kaza. Idan suka zo sai su ce shin kaza da ka ɗauka wahayi ne aka turo maka ko kuma tunaninka ne? In wahayi ne as-sam'u wa ta'a, in tunaninka ne muna da shawari. Shi Allah yake gaya masa walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Ka riƙa neman shawarin su al'amari. Al'amarin musulunci bai yin daɗi sai da shawari. Cikin kowace al'umma akwai dattawa ahlul halli wal aqdi. In damuwa ta addini ta yawa sai a same su a ce me kuka gani addinin Allah. Mutumin da ake masa wahayi aka ce ya riƙa neman shawari, yaya gare ni da kai da babu sako ingantacce da ke zuwa gare mu a yanzu? Alakar tsakanin sama da ƙasa tun daga mutuwar annabin Allah ta yanke, babu wata alaka sai ta ruwan sama. Amma duk da wannan matsayi yana neman shawari, ya ce su ne matsayin kunne da ido, da kunne ake ji da ido ake me ake gani. Wannan shine matsayi. Bi ma'ana suna ba shi shawari ya ji da kunnensa, yana suna ba shawari kuma ya gani da ido. Wato suna taimakawa kunnensa wajen ji, suna taimakawa idonsa wajen gani. Sun ba shi shawari lokuta da dama, bayan ya ɗauki nasu tukunna sai ya bar nasan ya dawo kan nasu. Mun fahimci nan da kyau? Tayyib. Sai kuma sadisan na shida, wa akhraj Ahmad wa ghayruhu an Ali qala khairu hadhihi al-umma ba'da nabiha Abubakar wa Umar. Imam Ahmad bin Hanbal Allah ya masa rahama ya kawo cikin Musnad nasa da waninsa daga cikin malamai irin Ibn Abi Shayba cikin Musannaf nasa daga Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda. Kali ya ce khairu hadhihi al-ummati, mafi alkhairin wannan al'umma ba'da nabiha, bayan annabinta shikenan, mafi alkhairi shine Abubakar da Umar. Abubakar da Umar sun fi kowa alkhairi. Za mu ji ayyukan da suka yi, ba wai kawai da ka ake cewa sun fi kowa ba, aiki suka yi, aiki ne tukuru suka yi. Mu duba adalci, wa yake faɗa wannan magana? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, cewa su ne shugaban dattawan aljanna. Wannan magana ma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi ya faɗi magana din. To ta ya za a ce bai amince da jagorancin su ba? Ai ba zai yi ba, shi yake faɗan falalar su, kuma su ma suna faɗan nasa, saboda babin adalci ne, kowa alkhairin da ya ji akan ɗan sai ya tabbatar da shi. قال الذهبي، إمام الذهبي رحمه الله يا kawo cikin Siyaru A'lamin Nubala nasa, ya ce hadha mutawatirun an aliyin. Wannan magana mutawatirar magana ne, magana ce da babu ko kwanto a kayi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. In an ce mutawatiri mun san me matsayin mutawatiri. Al-khabar yanqasimu ila qismain, shine zama me mutawatiri da ahad. Ahad a samu mashhur, aziz, garib. Mutawatiri ya cika sharuɗa nawa? Guda huɗu. Su haka maganar mutawatiri ne. Magana mutawatiri shine maganar da kokwanto ko ziyara baya kawo mata saboda ƙarfin ingancinta. Cewa lalle Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa da ya faɗi wannan falla nasa na Abubakar da Umar. Fala adallahu rafidata, malam ya ce Allah ya tsine wa ƴan shi'ar rafida ma ajhaluhum, bai jahiltar da su daga wannan magana akan Ali ibn Abi Talib da ya faɗa. Ƴan rafida da suwa suka yi da cikin sahabbai ne? A ba su yadda da Abubakar da Umar ba. Wani shi'a ne suke zagin har Ahlul Baiti? Imamiyya? Imamiyya ba ko kaɗan ai. Wato aka samu shi'a din ma ba a gane ba. Gullat. Jazakallahu khaira. Shi'an kala kala ne, shi'a rarrabon sun kai kashi 50 da yan kayi. Wannan matsayin su kaza. A cikin su akwai wanda ke da fahimtar Ali ibn Abi Talib ya kai matsayin Allah. Nemi a shahada al-kubra na Sheikh Salman al-Auda hafizahullah. Suna cewa Allahumma anta la ilaha illa ilahun wahid. Ko kuma su ce la sharika laka illa sharikun wahid. Baka da abokin tarayya akwai ƙwaya ɗaya ne Ali ibn Abi Talib. Cewa anta ainul ilah, kai ne idon Allah. Aliyu Allah ma shine idonsa. Akwai shi'a imamiyya, akwai yan gulatu, akwai yan rafida. Yan rafida su ne alladina rafadu Zaid, Abdullah ibn Zaid.
Su ne ‘yan Rafida, su waɗanda sun ɗauki na ƙware kawai suwa Ahlul Bait. Suna da kusanci ta wani ɓangare da ‘yan imamiyya masu Isna Ashariya, imamiyya 12, suna da alaƙa tsakaninsu, wanda suna ga imamai guda biyun nan suna da daraja mai girma, irin wacce Khomeini ke faɗa cikin me al-hukumatul islamiyya, cewa imamansu guda 12 nan ba fa annaba ba ne, ba manzani ba ne, ba sahabbai ba ne, amma su 12 matsayinsu yake cewa me? Inna li a'immatina maqamun la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursalun. Suna da matsayin da ba annabin da ya sai kai a wurin Allah, ko mala'ika bai sai kai matsayin su ba. Zamani fa suka wannan zamanukan da suka ta wucewa aka yi. So akwai ‘yan Rafida, sai ce me jahilta da su daga wannan magana da muna roƙon Allah da ma tsine musu kai tsaye, mu roƙi Allah, Allah ya shirye da su, Allah ya sa su gane su daina. Safahatun mudi'atun min hayatihi, safahat shafuffuka, paper, mudi'a masu haskakawa, min hayatihi daga cikin rayuwar Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Al-mawqiful awwal, matsaya na farko, abin da ya dace mu sani a tarihinsa na jaruntarsa da ƙoƙarinsa. Rajulun yu'linu imanahu, mutum ne da ke bayyana imaninsa a lokacin da aka rasa mai bayyana imani. Shi ya tsaya tsayuwar daka yake bayyana wa duniya yayi imani, duk abin da zai faru ya faru. بينما كان كثير من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يستخفى بإيمانه, lokacin da ya kasance da yawa daga cikin sahabban Annabi, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kowa na ɓoye imaninsa, kowa bai so ya bayyana imani saboda al'amarin ya an shiga wani hali. In ka bayyana imani ka shiga uku, ka musuluntan sai ka ɓoye a zuciyarka. Ila ayyu makkina Allahu lahum dinahum alladhi irtada lahum. Kuskuren wasali ne, ila ayyu makkin, kuskuren rubutu ne, sai a gyara. Asali ila ayyu makkina Allahu ne, har zuwa lokacin da Allah zai tabbatar lahum gare su dinahum addinin su allazi wanda irtada lahum, Allah ya yarda da addinin zuwa gare su. Wannan kai ka ce yayan ko magana ne cikin ayar Qur'ani, suratul Nur: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. Allah ya yi alkawari ga wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau da cewa zai shugabantar da su a bayan ƙasa kamar yadda ya shugabantar da wanda suka rigaye su kenan sahabbai. A cikin ƙasa da shekara 50 duk ƙarfin daular kafircin duniya Allah ya sa sahabbai suka rugurguza ta, suka yi nasara a kanta. Duba ƙarfin mulki irin na tajin Kisra, gidansa kawai securitinsa masu gadinsa mutum 200,000 ne. Amma na zamanin sahabbai sanda aka je aka yake shi, aka ɗauko shi, aka yi kawo shi gaban musulmai aka ajiye shi. Duba irin daula irin Rumawa, duba irin ƙarfin su yadda addinin Allah ya rusa su. Duba gaswatu Mu'ta da aka yi da su, sahabbai mutum 4,000 ne suka yaƙi da mutum 600,000. 4,000 suka tare mutum 600,000, kuma 4,000 suka yi nasara kan 600,000. Har Khalid bin Walid radiyallahu anhu yana cewa wallahi la nuqatilukum bi adadina innama nuqatilukum bi hadha ad-din. Ba mu yaƙe su da total number da yawan mu ba, a ranar addinin Allah ne kawai yayi yaƙi. Mutum 4,000 na yaƙi da 600,000, mutum ɗaya nawa yake tunkara? Je kai lissafi, mutum ɗaya nawa yake tunkara, amma kuma yayi nasara. So da haka suna ɓoye imanin su har zuwa lokacin da Allah ya alƙawarin zai yi ne zai bayyana addinin. Har a yanzu muna da albishir irin wannan cewa ba za a yi tashin duniya ba, addinin Allah sai yayi nasara. Ɗauki littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, mujalladin farko, tun daga hadisi na 1 zuwa na 7, bushara yake wa musulman duniya da cewa lalle fa Musa ramuwa inuwa gabannin duniya ta kare addinin Allah sai ya rusa kowane daula a duniya. Wani zai ce Amerika, Amerika ba ta fi ƙarfin Allah ba. Da ikon Allah akwai ranar da Allah zai sa a yi nasara a kansu. Waɗanda kake ganin su manyan kafiran suka ƙi musulunci, su Bush, Allah zai sa a kamo su a matsayin bayin yaƙi wata rana. Irin su White House, su burbuɗin World Trade Center, su Pentagon, za a zo a raba ganima. Saboda addinin Allah ya ce za a yi nasara a kansu, kuma mu mun tabbatar da duk abin da Allah ya faɗa ko annabi sai ya faɗa babu kokonto a kai. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kullihi. So da haka babu wani addinin da addinin Allah ba zai nasara a kansa ba. Mu saka ranmu a inuwa, da ikon Allah lokaci ake jira. Muna roƙon Allah, Allah ya rayar da mu zuwa ga wannan lokaci cikin imani, Mu zama cikin jama'ar da Allah zai aiki da su wajen tabbatar da addinin Allah akan kowane addini. Allah ya sa mu cikin jama'a za su tabbata akan addinin Allah, su ga wannan ranar farin ciki din. A ce duk duniya musulunci ke jagoranci. A ce akwai ran da za a tsaya a White House ana innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Kaga ai alkhairi ya kare. Wa kafa Abubakar fi tahaddin, Abubakar Siddiq Allah ya kara mara da ana ɓoye imani, shi ya huto fi tahaddin yana kalubalantar duk duniya. Bai ɓoye imaninsa ba, kalubalantar ma yake. In ka huto kace zaka taba addinin Allah, sai huto kalubalance ka, yana challenging duniya ga baki ɗaya. Laysa lahu mathil, bai da mutum, bai da misali a lokacin, ba mutumin da ya kwatanta jarunta irin tasa. Li yu'lina imanahu, dan kawai ya bayyana imaninsa, walau karihal mushrikuna wal kafiruna wal munafiquna wal fasiquna wal jahiluna, ko da duk wannan sun ki, shi dai ya bayyana imaninsa. Isma ayyuhal qari li hadha al mawqif, ka saurara ya kai dan uwa mai karatu ko mai sauraro ga wannan matsaya ta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda ya ce, shi yake kawo wannan magana. Kale ya ce laqad ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce hakika na ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, akhadhatku Quraish, Quraishawa sun kama shi, ƴan uwansa na jini, jama'ar da suka tashi tare, wasu ma ƴan uwansa ne na kabila da kuma dangantakar jini ga baki ɗaya. Haza faza, sai ga wannan yajba'uhu, yana fincikansa, wa haza yutaltaluhu, sai ga kuma wannan yana girgiza shi, yana dukansa. Wahum yaquluna, suna cewa anta allazi ja'alta al-alihata ilahan wahida, kai ne kace yanzu duk duniya za a mai da Allah ƙwaya ɗaya? Sallallahu alaihi wasallam. Ana dukansa akan addinin Allah, ana fisgansa akan addinin Allah, ana walakanta shi. Me zai hana dan ka riƙe sunna ba za a walakanta ka ba? Kai wane ne? Haka kawai Allah ya ba mutum aljannan bai sha wahala ba? Duba fa halin da yake shiga ciki, matsayin annabin Allah, matsayin mala'ika Jibril a wurin Allah, amma duba yadda yake shiga. Anta allazi ja'alta al-alihata ilahan wahida, kai ne ake cewa ka ce a sa duk duniya a mai da Allah ɗaya, duk sauran Allah a daina bauta musu, a bar Lata, a bar Uzza, kai kake faɗan wannan magana? Kale ya ce fa wallahi ma dana minna ahadun illa Abubakar. Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa da ya ce ba mutum ƙwaya ɗaya da ya kusanci halin da annabin Allah ke ciki a duk cikin mu sai Abubakar Siddiq. Shi kadai ne mutumin da ya gagara haƙuri, ya ce ba zan bar annabin Allah ana walakanta shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je shi wajen su, shi Abubakar, yadribu haza, yana dukan wannan Bakuraisha, wa yadba'u haza, yana fisgan wannan, wa yutaltalu haza, yana ainihin tunkuɗa wannan gefe. Wa huwa yaqulu, yana cewa wailakum, kai bone ya tabbata gare ku, ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, kuna bukatan ku kashe mutum dan ya ce Allah ne ubangijinsa? Kawai ya ce Allah ne ubangijinsa kuke so kashe shi? ثم رفع علي بردة كانت عليه. Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda sai ya daga rigar da ke jikinsa. Fa baka, sai ya fashe da kuka. Hatta khdallat lihiyatuhu, har san da gemun sai cike da hawaye. Thumma qala, sai ya ce unshidukumullah, ina roƙonku don Allah, a mu'minu ali fir'auna khairun am Abubakar? Shin muminin da ya yi zamani da Fir'auna shi ya fi imani ko kuma Abubakar Siddiq Allah ya kara da shi ya fi imani akan wannan jarunta tasa? Fasakata alqawmu, sai jama'a duk suka yi shiru. Faqala, ya ce ala tujibuni, ala tujibuni, ba za ku amsa min tambayar da nake muku ba? Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la sa'a min Abi Bakar, lokaci awa ɗaya na Abubakar, khairun, shi yafi alkhairi, min alfi sa'atin, fiye da awa 1000, min misli mu'mini ali fir'auna, na misalin muminin nan da ya zamani da Fir'auna. Zaka rajulun yaktumu imanahu, shi wancan muminin Fir'auna zamanin Fir'auna iya ɓoye imaninsa ne. Wa hadha rajulun, Abubakar kuma wannan mutum ne a alana imanahu, ya bayyana imanin bai ma ɓoye ba. Ashe kenan wanda ya bayyana imaninsa yafi wanda ya ɓoye shi. Kissar muminin ali fir'aun mun san da cikin Suratul Gafir, Suratul Gafir aka kawo tun daga aya ta 26, lokacin da Fir'auna yake cewa qala fir'aunu daruni aqtulu Musa wal yaɗu rabba Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Fir'auna ya ce ku banni zan kashe Musa. In ya ga dama ya kirayi Allahnsa, Allah ya zo ya hana kashe shi in ya isa Allah. In Allah ya isa hana kashe shi, ya zo ya hana din. Ina tsoron kada ya zo bata muku addini ne shi Fir'auna. Kaji abin da shi ainihin Musan kenan. Ina tsoron kada Musa ya zo bata muku addini, ka duba Fir'auna ke jawo za bata addini. Au ay yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya kawo muku fasadi a bayan kasa nake jin tsoro. In an bashi yanzu sai ya kawo fasadi yanzu a duniya. Wai Fir'auna ke cewa Musa zai kawo fasadi. Shi yasa har yau yana faruwa, sai ga mutumin da ke barna yana cewa wai mai gyara shine mai barna. To sai a yi ta haƙuri, Allah ya san waye mai gyara, ya kuma san waye mai kaura mai barna din. Akwai yawma tubulas sara'ir, za a tona sirri ranar a san waye mai gyara waye mai barna. Allah ya sa mu cikin masu gyara din. A lokacin kala Musa, sai Musa ya ce me? Inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Da ya ji magana da Fir'auna ya faɗa na cewa ku banni zan kashe Musa, in ya isa ya kirayi Allah, Allah in ya isa ya hana, sai ya ce na nemi tsarin Allah daga Allah Ubangiji na Ubangijinku daga dukkan wani mutum mai girman kai wanda bai yin imani da gudanar sakamako, bai yin imani da ranar lissafi, wato kiyama kenan. To sai aka tura jama'a kamo Musa a kashe. Bayan ya faɗa wannan magana kawai ya ce ni fa neman tsarin Allah nake, bai ce yaƙi, bai yaƙi ba, bai yi zagi ba, bai ɗauko bindiga zai harbi ba, cewa kawai ya nemi tsarin Allah daga duk mutumin da yake da girman kai bai imani da gobe kiyama. Sai aka ce a je a kashe shi, za a kashe shi. Shine wannan mumini sai yake magana. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah laqad ja'akum min rabbikum laqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhib wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Wannan mumini daga cikin jama'ar Fir'auna sai yake cewa me? Yana ɓoye imanin. Allah ya ce yaktumu imanahu, yana ɓoye imanin, ya yadda da wahayin da aka yi wa Musa, amma na ba zai iya bayyana ba, yana tsoro. Sai ya ce za ku kashe mutum kawai dan ya ce ya imani da Allah za ku kashe shi? Sai ya ce ku bar shi mana, in ƙarya yake yi ƙarya ta tabbata a kansa, idan kuma gaskiya yake faɗa ai da sannu abin da yake faɗa zai auku gare ku, zai auku muku na bala'i da musifa. Sai a tsaya a gani. Shi ya ce in ba ku bi shi ba, hakika ya zo da hujjoji bayyanan daga wajen Ubangiji. Ya ce bayyinat. A cikin nan shi ya zo da hujja bayyananniya. A cikin magana dai akwai ilimi. In ƙarya yake ƙaryarsa a kansa, amma gaban nan sai ce ya zo da hujjoji bayyanannu daga wajen Allah. In kuma gaskiya yake, ai abin da yake cewa zai auko muku, to ba makawa zai auko muku. So da haka sai yake cewa Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda, sai ya ce muminin wanda ya imani da Annabi Musa alaihi salam zamanin Fir'auna bai kai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba, dan wancan ya ɓoye imani ne, wannan kuma bayyanawa yayi, shi bai boyen ba. Ashe kenan wanda bai ɓoye imaninsa ba ya fi wanda ya me wanda ya ɓoye, tare da cewa boyewan yana halatta wani lokaci, amma wanda ya daure yayi me ya bayyana ya fi. Nemi littafin Saiful Qati lin Naza na Sheikh Muhammad al-Marzuq. Sahabbai uku sun yi tafiya, aka kama ɗaya, kai musulmi ne? Yace ya kashe shi. Ɗayan ba kai musulmi ne? Yace eh ni ma musulmi ne. Aka kashe ɗayan, ba ka ce kai musulmi ne? Yace a ba musulmi ba ne. Aka bar shi. Ya zo jan annabin Allah ya ba da kissa, wani ya ce musulmi an kashe, wani ya ce musulmi an kashe, aka tambaye nace ba musulmi ba ne. Annabin Allah ya tambaye shi, da kace kai ba musulmi ba ne, da gaske kake faɗa ko dan ka kuɓutar da kanka ne? Yace a na yi dan na kuɓutar da kaina ne. Yace kai ka kuɓutar da kan naka, amma na su sun yi shahada. Ai wanda ya shahada yafi wanda ya kuɓutar da kansa. Al-mawqif ath-thani, matsaya ta biyu game da Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda. Akhraj ibn Asakir an ibn Sirin. Ibn Asakir Allah ya masa rahama ya kawo hadisi daga Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alayhi. Anna Abdurrahman bin Abi Bakar, lalle Abdurrahman bin Abi Bakar dan Abubakar Siddiq ne, Allah ya kara masa sunansa Abdurrahman. A ƴaƴan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shine mutumin da ya shiga musulunci na ƙarshe. Dan da ba musulmi ba ne. Dan sa ne manaki musulunci, har ma yana shiga cikin sojojin kafirai yake yakan musulmai. Amma da ƙarshe ya musulunta. Kana yawma badrin ma'al mushrikin, ya kasance ranar yaƙin Badr tare da mushrikai.
Abubakar Siddiq radiyallahu anhu tare da musulmai, shi kuma dan iya cikin ɓangaren mushrikai. Za a yi karon batta tsakanin ɓangaren uba da ɓangaren ɗa. Falamma aslama, lokacin da ya musulunta bayan Badar ya wuce, qala li abihi, sai ya ce wa babansa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu: laqad ahadafta li yawma Badr, hakika ranar Badr ahadafta li, ka nufe ni, ka nufo kaina, ka hauro kaina da yaki da takwabinka. Da na ga haka sai nace kai kada ai abun kunya faɗa da uba. Fan saraftu anka, sai na ɗauke kaina daga gare ka, sai na kauce, na kiyar mu haɗu da kai. Da na ga ka nufo ni, sai in ce ni ba zan yaki da babana ba. Walam aka tulka, ya ce ba zan kashe ka ba. Fakala Abubakar, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce: lakinnaka law ahadafta li lam ansarif anka. Yace ni kuma inda a lokacin ka ɗauko takobi ka nufe ni, ya ce wallahi ba zan ja da baya ba, zan tunkare ka. In kai ka ja da baya, ya ce ni in ka nufin ba zan ja da baya ba, sai dai mu yi karon batta din, tunda kai kafiri ne, addinin Allah ne damuwa ta a lokacin. Wannan ai daraja ce ta sa ɗansa zai iya kashewa in yaki Allah. Kaga ai ba abin da ya wuce wannan, a ce kana iya kashe ɗan da ka haifa don me? Don zai taɓa addinin Allah. Qala Ibn Qutayba, Sa'id ibn Qutayba rahmatullahi alayhi ya ce ma'ana ahadafta li, kalman ahadafta li shine ashrafta, ka nufo kaina. Wa minhu qila lil bina al murtafi, da kuma wannan ake kiran lil bina ga gini al murtafi maɗaukaki, sai a ce me? Sai a ce hadafun, wato ɗaukakuwa, nufan abu wanda ba dama ka shige sai ka haura, to shine ka nufe ni kenan. Wa fi hadha al mawqif, a cikin wannan matsaya din, ya tajalla imanu Abi Bakar, imanin Abubakar Siddiq Allah ya kara mana da yake fitowa fili. Wa yadhharu ma'adin sidqihi fi taqdimi mahabbatillahi wa rasulihi ala kulli ma siwahuma, yake bayyana tushen gaskiyar imaninsa fi taqdimi mahabbatillahi, ta inda yake gabatar da son Allah, wa rasulihi, da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala kulli ma siwahuma, akan duk wani abu koma bayan su. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana fara cikin hadisi da Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma suka yi tarayya kan ingancinsa, cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa alihi wan nasi ajma'in. Rawahu al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihi ma. Annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, ɗayanku ba zai zama mai imani ba, hatta akuna, har sai na kasance, ahabba ilaihi, na fi soyuwa zuwa gare shi, min nafsihi, fiye da kansa. Imaninka ba zai cika ba sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son ka. Ɗaya kenan. Na biyu, wa waladihi, da kuma ɗan da ya haifa. Na uku, wa ahlihi, da iyalansa. Na huɗu, wan nasu, da mutane, ajma'in, gaba ɗaya duniya. Hatta sahabbai akwai wanda suka kai level za su ce annabin Allah muna son ka fiye da kowa a duniya, amma na muna son kanmu fiye da kai din. Sai ce har yanzu imanin ku akwai saura. Akwai ran da Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya zo ya ce yanzu ina son ka fiye da kaina, ya ce yanzu ne imanin ka Umar ya tabbata. Idan baka son annabin Allah fiye da kanka, dokarsa, hikima da ke cikin wannan dokarsa ba za ta ka rasa rayuwarka ba. In kana son kanka fiye da shi, to ba za ka yi mutuwa dan dokarsa ba. Amma na idan kana son sa fiye da kanka, in ya ce a mutu zaka mutu, in ya ce a fita zaka fita, in ya ce a zauna zaka zauna. Shine muhimmancin abu. Don me? Don son da kake mar tun da yafi da kake son kanka, to zaka iya gabatar da makaskancin abu a gare ka, shine ranka, akan maɗaukaki, wato ƙauna zuwa gare shi. Wannan shine hikima. Amma lokacin da kake son kanka fiye da shi, to dokarsa ba za ta sa ka iya hakura da rayuwa ta gabaki ɗaya duniya ba. To wannan shine imani. A yanzu bai raye, sai mun ji muna son sa a ranmu fiye da yadda muke son kanmu. Allah bai sa mun gan shi ba, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon ganin sa aljanna. Shine roƙon da muke yi wa Allah. Allah ya mana wannan gyaɗar dogo ba don halin mu ba. Wa yaqulu Abu Yaqub an-Naharajun: kullu man idda'a mahabbata Allah ta'ala wa lam yuwafiq Allah fi amrihi fada'awahu batilun, wa kullu muhibbin laysa yakhafu Allah fa huwa maghrur. Abu Yaqub an-Nahrajun, Allah ya masa rahama, ya ce kullu man idda'a mahabbatallah, duk wanda yake ikirarin cewa yana son Allah, Walam yuwafiqillaha, amma na bai dace da Allah fi amri, cin abin da Allah ya ce ayi ba. In Allah ya ce ayi sai ya ki, in Allah ya ce a bari ya ki bari, in gadawa sai ya ce su ne waliyai ko son Allah. Fa da'awahu batilun. Malam ya ce ko ya ce na son Allah, abin da yake da'awa gare shi ƙarya yake, ɓataccen abu ne. Wa kullu muhibbin, dukkan wani mai ƙauna, mai ƙauna na Allah, yana cewa shi mai son Allah ne, laisa yakhafu Allah, kuma bai jin tsoron Allah, fa huwa maghrur, to yaudara yake, ba gaskiya yake faɗa ba. Kawai ƙarya yake, yana yaudaran mutane, amma ba gaskiya yake faɗa ba. Wannan ya zo cikin sharha na Arba'una Hadith na ainihin Ibn Rajab rahmatullahi alai, Jami'ul Ulum wal Hikam, shafi na 523. Bai yiwa ka ce kana son Allah baka bin Allah. Da wannan wani malami yake cewa me? Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Inda gaske ne kana son sa, ai da ka matsa'a, saboda dukkan wani mai ƙauna yana, dukkan wani mai soyayya mai ƙauna yana da'a zuwa ga abin da yake ƙauna, yake soyayya gare shi. So da alamar muna son Allah shine a ga ayoyin Qur'ani duk ran da muka karanta muna imani da su. Alamar muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk abin da ya faɗa mu gaskata, mu yi imani, mu bi shi, yayi daɗi ko bai daɗi ba, kawai mu ce sami'na wa ata'ana, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Al-mawqif as-salih, za iya karanta mawqifi na uku da gaggawa ko? Na'am, zuwa ga awa 1:30, minti nawa ya saura? Minti akwai tambayoyi da yawa ko babu? To ina ga sai mu tsaya a nan. Za mu tashi al-mawqif as-salis, wafatinsa, yawma wafatin nabi, ranar da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ba duniya. Darasin da muke koya cikin imanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da littakunsa da ƙoƙarinsa. Wannan zai zama karatu na biyar kuma darasi na biyu akan tarihinsa kenan da ikon Allah. Rahmatullahi wa barakatuh. Gabanin karanta abin da ya sawaga na tambayoyi, akwai wani abu muhimmi da nake son yin tsokaci a kayansa, kuma an buƙacen da yin haka saboda matuƙar muhimmancinsa. Al'amarin nan kusan an kai tsawon sama da shekara ana kai kawo a ciki. Wasu sun ɗauki side na A, wasu sun ɗauka na a'a, wasu na tsakiya. Wanda aka bari a tsakiya akwai jama'a da yawa, musamman mutanen da ke ƙauyuka, al'amarin da ya shafi yin allura ta rigakafi na polio wanda ake ɗigawa a baki ko kuma wani hanya mai kama da wannan. Ga wanda suka saurari labarai yau da safe, sun ji maganganun da aka yi da yawa akan al'amari din. Bil hakika wannan al'amari farkon da aka fara kai kawo a kansa, na taɓa yin khutba ta juma'a a kayansa da sunan The Islamic Perspective of Oral Polio Vaccine in Brief, yadda musulunci ya kalli wannan al'amari din. Tare da cewa a lokacin ban ɗauki matsaya kai tsaye na cewa jama'a kaza ba, amma na ni a cikin zuciyata akwai matsayi da na ɗauka wa kaina, sai dai ban huto na bayyana haka ba saboda duba wata maslaha, amma dai na ba da wasu shawarwari a kai. Wannan al'amari na abin da ake na farko, bil hakika gaskiya dace mu musulmai mu zama mutane masu hankali. Ya dace ya zama riƙe addinin Allah da kuma yi wa addinin Allah kyakkyawan kallo shine mafita a rayuwarmu. Akan wannan al'amari na gana da likitoci da yawa. Da gaskiya akwai likitan mu a nan jami'a, a nan ATBU Bauchi, Dr. Suleiman, akwai mutane da yawa da gana da su, wasu consultant a wasu wurare. Hatta su kansu ba su goyon bayan wannan al'amarin, sun kalle shi a addinance. Na farko, shi wannan abin da ake rigakafin da shi, an tabbatar da akwai abin da ake hada maganin da shi da bai halatta ga musulmai ba, hatta da biri ana aiki. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ke biyowa ba cikin wannan ainihin rigakafin da ake bincike ya tabbatar da cewa shi kansa wannan abun yana causing ciwon polio shi da kansa. Shi wannan shanye wanda ake gudu, shi da kansa yana causing wannan ciwo din. Wanda ya faɗi wannan wani consultant ne, Dr. Yahaya Hussein, yana Habad Clinic na Kaduna. Yace a cikinsa ana samu, duk da dai bai zama cewa eh da ba, amma yana causing wannan cuta shi da kansa. Yana causing ciwon da Hausa ake cewa shan inna. Baya da wannan, hatta a cikin ƙasar American talakawa sun ki yarda a musu. A ƙasar ma ba sa yarda da cewa musu wannan allura, ba su yarda da ita ba. Abun da ba Amerika ya ki yarda a masa, ta yaya za a mutumin Najeriya da yake son Allah zai yarda a masa shi? Mutanen Amerika ba su yarda a musu ba. Mutanen Amerikan da kansu akwai likitan da suka yi bincike a kai, ina da wasu takardun, sun tabbatar da cewa yin sa sharri ne ga al'umma.
Sai aka fara cewa ayi bincike, ayi bincike akai. Sai aka fara bincike. Irin jihar Zamfara, jihar Kano ba su yadda a musu ba. Suna daga cikin jihohin da muke wa shugabannin su, gwamnonin su zaton fatan alkhairi. Sun fito kai tsaye sun ce ba su goyi ba a yi wa mutanen su ba. Suka sa aka yi bincike. Binciken da aka yi, aka tabbatar da cewa babu ko kokwanto akwai sharri a ciki. Sai hukuma, wasu daga cikin bangaren kuma suka ce a babu sharri a ciki. Abin da aka gane, makirci da ake daga baya, idan kuka ce za ku yi bincike a baku maganin, sai a baku wanda yake bai da sharri a cikinsa. Idan kuma aka zo yi a gidaje wa talaka, sai a musu mai sharri. Sai suka gane wanda hukuma ke bayarwa da hannunta babu komai a ciki, amma in kun tari masu yi kuka karɓa kuka wani, sai ga akwai sharri a ciki. Sai zama wanda ake baku na yin test iya da bambanci da wanda ake a gidaje. Me hikimar yin wannan don Allah ake yi? Zalunci. Bayan nan akwai wanda da yake tsaka tsakiya, bai taking decision ba, daga cikin wanda suke musulmi a ƙasar nan, Allah musu baiwa da ilimi na wannan bincike, ya dace su yi magana, sai suka ƙi yin magana daga farko kai tsaye. Daga baya sai ya bincike. Wani malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, sunansa Dr. Harun Isa Kaita, shine Dean na Pharmaceutical Sciences, wanda ɓangaren karatunsu ne tabbatar da ingancin magani ko rashin ingancinsa. Shugabanci yake na wannan ɓangaren jami'ar gaba ɗaya. Da kuɗinsa ya ɗauki personal kuɗi, har zuwa waje aka tafi aka yi bincike, ingantaccen bincike. Ya dawo yace babu ko kokwanto yin wannan sharri ne. Ya yi rubutu, takarda kaya guda, na mallake ta. Sunan topic din "Why Oral Polio Should Be Suspended". Menene dalilin da yasa dole a bar yin wannan, ayi suspending din yinsa? Ya ba da wasu shawarwari cewa in hukuma tana ga abin da take faɗa gaskiya ne cewa yin sa alkhairi ne, a shirya debate, a gayyaci su pharmacist, a gayyaci biochemist, a gayyaci medical doctors, har nurses. Ya ce a gayyace su, a zo a zauna a yi magana ta ilimi a kayi, a duba abin a ilmance. Ya ce bai ba da goyon baya ga al'umma su yi wannan saboda akwai sharri a cikinsa. Gabanin nan Supreme Council for Shari'a na Najeriya ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Datti Ahmad sun yi zama, suka huto kai tsaye suka ce babu kokwanto, su ma sun tabbatar da suna da takaddu at their disposal cewa yin wannan al'amari sharri ne. Duniyar kafirai ma sun bayyana, ballantana musulmai. Suka kalli abin a shari'ance, suka ce hakkin su ne su bayyana wa talaka cewa kada su yi wannan abu har sai an zo an tabbatar da inganci ko rashin inganci. Wai jama'a, yadda muke riƙe da Qur'ani da hadisi, don Allah ina muka bar tibbun nabawi ne sallallahu alaihi wasallam? Me zai sa cikin abin da bamu amince da ingancinsa ba ana nan kullum ana debate akai? Yadda fa muka san asibitocin talakawa a yanzu, ba mai zuwa asibitin gwamnati sai talaka da bai da kuɗi. In ka ga mutum a specialist ko general asibiti, to talauci ne ya dame shi. Daga ya samu kuɗi ko ba shi ka bai, sai ɗauko mara lafiya kai asibitin kuɗi. Saboda zazzaɓi sai ka je ya ajiye ka ba magani. Sai mutum ya hatsari, a kai shi asibiti a ajiye, in yi wasa awa 24 bai samu likita ya zuwa kalle shi ba. Me yasa wannan ake biyan ka har ƙofar gida ake ma maganin? Menene dalili? Sai an biyo ka har gida, ana knocking ƙofar gida wani ba ana cewa ku yi haƙuri a muku, ana so a gamsar da ku. Wani so ake mana? Kuma abu ne ya zo daga wajen UNICEF. Su ne irin jama'ar da Allah ya ce mana ya ayyuhal walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ta yaya za a yi mutumin da ke ƙasar Yahudawa ya turo ma magani saboda iya son ka? Ina Qur'ani yake ne? Wani ƙauna yake man da zai sa wai ya turo mana magani? Sai a ji a ce maka jiha kaza an samu akwai mutum miliyan 3, amma mutum da ya kamu da ciwon, mutum ɗaya da ya kamu da ciwon, annobar da muke fama da su yanzu nawa ne suka fi wannan watsuwa ba rabu da maganin su ba? To gaskiya musulmai mu zama mutane masu hankali. Kai tsaye ba ni cewa mutum kada yi, amma na ni ba na yi kuma ba a yi a gidana. Wannan matsaya ta kenan, ba ni ɓoye matsayina a ko ina nake. Wannan shine ni matsayina. Kowane mutum ya aiki da abin da ya ga dama. A taƙaice abin da nake ba da shawari, annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi iya tofa al-Hasan wal Hussein, kamar yadda hadisi ya zo a cikin aljami a sahih na Imam al-Bukhari: u'idukum bi kalimati llahi al-tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yace duk wanda aka yi wannan, da ikon Allah babu wani sharri da zai shafe shi. Wannan bai fi sauƙi ba? Akwai wanda ya ce baka magani a duniya ya ce maka dole sharri ba zai shafi mutum ba? Bai isa ba. Mai ikon yin wannan shine Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muka bar azkaru saba, azkarul masa? Ina muka bar cin dibino? Wani iri? Eh, wanne irin dibino ake magana wanda yake magani? Wanne dibino ne?
Al'ajwa, jazakallahu khairan. Ga hadisi a Bukhari, wanda ya waye gari ya ci dibino ajuwa guda bakwai da safe, da ikon Allah sihiri ko sammo kowane irin annoba ba zai auko masa ba. Ina muka bar shan zuma? Duk irin waɗannan abubuwa su ne mafi inganci, amma na gaskiya wannan mu kalle shi da kyau. Ni ba na yi, kuma ba a taɓa yi waɗanda na haifa a duniya ba. Kawai wannan shine matsayina. Kowane mutum ya dai kalli abu a addinanci. In ka ɗauki ɗanka ka bar aka masa, kana da ilimi, ka san za ku tsaya gaba ga Allah ku yi shari'a. Saboda inna li ahlika alayka haqqan, iyalanka na da haƙƙi a kanka. Wannan shine kalmar da wani gwamna ya faɗa yau da safe cewa haƙƙin talaka yake kariya, dan bai san me zai ga Allah ban ya bari aka musu. Haƙƙinsa ne kare. Wallahu ta'ala alam.
Ita ce, malam, za a iya kafa hujja da hadisin Abi Sa'id al-Khudri na cewa bayanin aikin alkhairi da Abubakar Siddiq yayi, mutum ya je kamfen shi ma kama bayanin alkhairin da ya saboda a zaɓe shi, za a iya wannan?
Ba maganar siyasa muke yi ba, wannan lecture ne mai zaman kanta, ana buƙatar magana a kanta. Kiran alkhairin wani a bayan idansa babu laifi inda gaske ka san alkhairin ne. Kira a gabansa akwai musifa a kayi, akwai kuma ɗan hani a kayi. Ina fata an gane. In mun duba ko cikin Riyadus Salihin akwai hadisi da ke tabbatar da haka. Wani yabo ya akan wani aka watsa mar kasa a fiska. So a gaban mutum akwai ɗan damuwa, sai dai wani lokaci kana iya kiran abin da bai wuce gona da iri, babu damuwa akai. Dan abin da bai wuce gona da iri ba, amma kada ka wuce gona da iri, ka bari sai ya bar duniya tukunna ka yabe shi. Kamfen kuma na siyasa a jiya maganganu, wannan ya fi shafan dan siyasa, ba akan siyasa nake magana ba. Kana da iya kiran alkhairin mutum musamman idan bai wurin. Wallahu a'lam.